Auzu billahi minash shaitanir rajim. Zazzafan raddi zuwa ga wani ƙasar gumba Wahabi, sarkin batsa, wanda ake kira Albanin Gombe, wanda wannan shine koyarwar Izala, wannan shine koyarwar Wahabiyawa, shine batsa da rashin kunya. Wanda shi malami har kullum an san shi da kunya da kuma kawaici da magana na dattaku. Amma Wahabiyawa akasarinsu za ka samu kwata-kwata ba kunya a tattare da su, ba kuma iya magana a tattare da su, komai ya fito bakinsu ko ya furtawa suke. To wannan ainihin sarkin batsa Albanin Gombe ya shigo social media domin ya faɗa maganganu na san ra'ayinsa, na son zuciya, na jahilci akan shehunanmu da malamanmu, akan ɗariƙanmu. To wallahi al'azimu, duk malamin da ya shigo social media ya ce zai taɓa shehunanmu da malamanmu, zai taɓa Annabi Muhammadu, wallahi sai mun ƙasƙantar da shi. Wallahi al'azimu sai mun ƙasƙantar da shi. Wallahi sai mun hana shi haurwa social media, sai dai ko in ba zai zo ya magana ba. Matuƙar zai taɓa addinin Allah, matuƙar zai taɓa manzon Allah, matuƙar zai taɓa ainihin shehunanmu, matuƙar zai taɓa ainihin iyayenmu. To lalle wannan sarkin batsa, bari mu fara tabbatar muku da cewa malami bai kamata yana karatu da irin wannan uslubin na batsa ba. Wannan iskanci ne. Ba inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai yake karantar da su da irin wannan uslubin na wannan sarkin batsan mai suna Albanin Gombe. Bari in sanya muku ku ji irin shiriri tassa, daga nan kuma sai mu sanya muku rashin kunya da ƙetare iyakar da ya zo, kuma sai mai bulala ya tabbatar da wannan sahar bai shigo, kuma in ya shigo in bai shirya ba, wallahi tallahi zai ji ba daidai ba. Yawwa.
Kana cewa ka ci mata, baka ci mata ba wallahi. Na rantse da Allah, ka tsaya za ka kazanta ka ci, billahi lazi ana Allah. Kar kuma wani ya goge min magana ta, ya bar min ita yadda na faɗe ta. Yawwa, ba wani editing, a bar min kaya ta haka. Ba ni'imar aljanna muke magana ba. Wallahi baka ci mata ba, za ka ci mata nan gaba insha Allah. Ko ba haka bane, Allah rabba? An gane magana da kyau ko? Kana
Saboda Allah, a ce wai wannan shine malami mai koyarwa, wannan shine malami mai koyar da addini. Malami mai koyar da addini kenan, amma ku duba irin batsa da ya fito yana yi. Dan Allah, menene amfanin wannan? In zaka kwaɗaitar da mutane abin da ke cikin aljanna, Annabi ya gaya mana abin da ba ma sai ka ambata, kamar yadda wannan mara kunyan tataccen bawahabi Albanin Gombe ya fito yana rashin kunya, domin wannan rashin tarbiyya ne, kuma yana koya ma almajiransa rashin tarbiyya da fitsara. Annabi Muhammadu bai yi amfani da irin wannan usulubin ya koyar da sahabbansa ba. Sayyidina Abubakar bai yi ya koyar da al'umma ba. Sayyidina Umaru, Sayyidina Usmanu, Sayyidina Ali. Annabi mai kunya ne. To daman Annabi yana cewa inna mimma adraka nasu min kalamin nubuwatil ula idza lam tastahi fasna ma ashita. Yana daga cikin abubuwan da mutane suka riskar daga cikin maganan annabta na farko, in baka jin kunya, aikata abin da kaga dama. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la imana liman la haya ala, babu imani ga wanda ba shi da kunya. Kaga wannan abin da Albanin Gombe sarkin batsa ya furta a gaban almajirai ana dariya, wallahi rashin kunya ne. To kaga ya tabbatar da cewa lallai ilalla wannan ba shi da kunya, ba shi da imani. Al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba wal haya'u shu'batun min al-iman. Annabi ya ce imani ya yanki 60 da wani abu ne. Kunya tana ɗaya daga cikin me? Tana ɗaya daga cikin imani. Amma ka duba wannan zindiƙeƙin bawahabi ya tara ɗalibai a gabansa yana mummunan magana, yana batsa, yana batsa. Da wannan shine koyarwar Wahabiyawa. Wallahi daman ba su da kunya. Abubuwan da suke yi na addini suna yi ne don neman suna, kuma suna yi ne don kawai wani gardun min agradid duniya, wata manufa daga cikin manufofin duniya. Saboda haka muna tahaddi ga kai Albanin Gombe, da Allah ka kawo mana inda Annabi ya amfani da irin wannan usulubin ya koyar da sahabbansa. Annabi mai kunya ne. Alhaya'u la ya'ti illa bil khair. Ita kunya ba ta zuwa sai dai da alkhairi. Amma ku je wannan zindiƙiƙin bawahabi yake furta kalamai marasa daɗi, Munanan kalamu na batsa. Munanan kalamu na batsa, irin yadda wannan zindiƙeƙen bawahabi yake abin nan. To bayan nan zan wannan karatu shine wancan na haska muku ne ku tabbatar da wahabiyawa irin malaman su kenan. Amma yanzu zan sanya muku dalilin gabatar da wannan ainihin karatu. Zan sanya muku ku ji, gashi nan, bari ku ji abin da zai faɗa.
Yanzu Malam Usman Buda, ko Buda ne, ba zan iya tsiran sunan second name ɗin ba, na Sokoton nan wanda aka kashe kwanan nan. Wannan bawan Allah, na ga hirar da aka yi da Malam Dr. Jabir Sani Mai Hula da suka yi program na kusan awa 1 da wani abu da shi da Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, wanda Dr. Jabir Sani Mai Hula ya ce ya san wannan bawan Allah farin sani. Mahauci ne, yana sai da kayan ciki, yana sai da naman shanu, yana sai da na tumaki da wane ne. Malam Jabir, Dr. Jabir ya ce a gurinsa yake sayan kayan ciki, yake ainihin wato kaiwa iyalansa gidansa ana dafa mishi. Saboda haka kwastomansa ne, har sun saba, har idan ya je yakan zolaye shi, sukan yi zolaya. Ahlus sunna ne wannan bawan Allah, mutumin kirki, mai sana'a kuma mai alaka da malaman sunna. Yana zuwa ta'alim kamar yadda kuke zuwa ɗin nan, yana zuwa majalisosin malamai. Mas'ala ce ta faru, mabaraci ne jama'a, mabaraci ya zo sai yake cewa a bamu dan Allah da annabi. Sai wannan mahauci ya ce, a'a malam, ba a neman abu dan annabi sai dai dan Allah. Jama'a, haka maganarsa take ko ba haka maganarsa take ba? Haka maganarsa take, haka maganarsa take. Ba ka da
Kun ji abin da ya faɗa game da wannan bawahabi na Sokoto da aka kashe, wanda babban manafiki a Bello Yabo ya kasa zuwa ya yi magana saboda ɗan uwansu ne ya ɓatanci ga manzon Allah, aka kuma kashe shi. Ai babu rami, babu abin da zai kawo rami. Ahlus sunna wahabiyawa nawa ne a garin Sokoto? Me yasa ba a je an far musu ba? Ai babu rami, babu abin da zai kawo rami. Ka ji irin kalaman da ya faɗa. Ka ji irin kalaman da ya faɗa masa yana Rasulullah. Sakkwata kuma ba a musu wasa. Sakkwata garin Shehu, ba sa wargi ga lamarin ma'aikin sallallahu, kamar mu ne mutanen Kaduna. Mutanen Kaduna ba ma wargi ga in an taɓa sayyidina Rasulullah. Wallahi ba ma wargi. Ku tuna lokacin da Daily Trust, kamfanin jaridan Daily Trust, suka fito da wata jarida ta aibata sayyidina Rasulullahi wanda ƙasar Denmark ta yi. Ku tuna a Najeriya kakaf inda suka fara tashi suka fara zanga-zangan ba a yadda ba, ai ƙasanmu ce, garinmu ne Kaduna. Ba a taɓa annabi wallahi mu ƙyale, saboda masoya annabi sallallahu alaihi wasallam, mu masoya annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ba abin da zai taɓa irdin manzala sallallahu alaihi wasallam mu bari ko mu ƙyale. To shi wannan babu rami, babu abin da zai kawo rami. Ba rami, ba abin da zai kawo rami. In bai yi ba, babu yadda za a yi mutanen Sokoto wallahi su yanke mai hukunci. Kuma wannan yanke hukuncin da aka yi a kashe, suwa suka koyar da a kashe? Na farko shine Ibn Taymiyyah. Ka je ka duba cikin littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim, ba shi ba, Asarimul Maslul ala Shatimir Rasul na Ibn Taymiyyah. Zaka ji inda Ibn Taymiyyah ya kawo cewa lallai man sabbar rasula yuqtal, duk wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kashe shi ake. Kuma kisan nan Ibn Taymiyyah, za ku ji Maulana Professor Ibrahim Makari ya kawo ma yadda yake bayanin cewa Ibn Taymiyyah ya tabbatar duk wanda ya zagi manzon Allah kashe shi ake, kuma kisan ba wai ta hannun gwamnati ba, kai in ka samu dama ka kashe shi. Ashe Ibn Taymiyyah shi ya koyar da kisa na musulmi, kisan mutum dan ya taɓa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ɗaukan hukunci a hannu, ɗaukan hukunci a hannu ba tare da ka miƙa wa ainihin shugabanni ko kuma hukuma ba. Wallahi Ibn Taymiyyah shi ya koyar. Bayan koyarwar Ibn Taymiyyah, kun sani su Bello ya ba sun fito, su suka ce duk wanda ya taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kashe shi. Amma kuma sai gashi abin mamaki nasu yayi. Gashi dai kun ji daga bakin wannan zindiƙeƙen bawahabiyan sarkin batsa Albanin Gombe, kun ji daga bakin shi inda yake bayanin cewa shi wannan da aka kashe almajiri ne ya zo bara, ya zo ya ce a bashi dan Allah dan annabi, saboda sun raina annabi, annabi ba wani abu ne a wurinsu, wai ya ce ba a cewa dan Allah dan annabi. To na yi ƙalubale ga dukkan wahabiyawan duniya, wallahi tallahi ana cewa dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi, kuma Allah yana yi dan annabi.
Sahabbai ma sun saba ma Allah, sun yi abin da bai dace ba. Allah ya gaya musu, da kun zo kun kama kafa da annabi, to da dan annabi da sai in gafarta muku. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Ya Rasulullahi, waɗannan sahabbai da suka saba min, da a ce sun zo sun kama kafa da kai, kai kuma ka roƙa musu, ni Allah wallahi da na gafarta musu. Wannan ba dan annabi ba ne. Sannan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk da duk wani hadisi da ke nuna darajan annabi, Wahabiyawa cewa suke hadisin maudu'i ne. Akwai hadisin da Ibn Shaksan bin Fodi ya kawo shi, tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allahi azim, ku kama kafa da alfarmata domin alfarmata a wurin Allah mai girma ce. Da hadisin da ke nuna darajar annabi, za ga Wahabiya sun ce hadisin bai inganta ba. To amma dai malamai sun tattauna akan wannan hadisin, akwai shi, ba kirkiro shi aka yi ba, akwai shi, sai dai su yi ƙoƙarin kore ingancin shi saboda ya nuna darajar manzon Allah. Daman su Wahabiyawa har kullum duk abin da ya nuna darajar manzon Allah, wallahi tallahi wannan abin kore shi suke, ba sa inganta shi. Sannan duk abin da ke nuna kaskanci ga manzon Allah, kamar su ce Annabi Muhammadu na fitsari a tsaye, suna inganta wannan abin. Iyayen manzon Allah 'yan wuta ne, za su inganta wannan abin. An ce annabi ya ga Allah, sun ce ƙarya ne, bai isa ya ga Allah ba, za su inganta wannan abin. An ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ne shugaban halitta ga baki ɗaya, sun ce ba su yadda ba, bai kai wannan matsayin ba. Duk abin da ke nuna darajar manzon Allah, Wahabiyawa tauye darajar annabi suke. Amma duk abin da ke nuna naƙasu ga manzon Allah, sai su ce wannan abin haka yake. Manzon Allah ya ce, idza sammaytumul walada Muhammadan fa akrimuhu, in kun haifa ɗa kun sami Muhammadu, ku girmama shi. Amma sun ci hadisin nan bai inganta ba. Saboda me? Saboda hadisin na nuna darajar manzon Allah. Wallahi Wahabiyawa duk abin da ke nuna darajar annabi, tauye darajar wannan abin suke. To ku duba dai yanzu wannan zindiƙeƙen sarkin batsa mai suna Albanin Gombe, ku duba yadda yake faɗa wai wannan basakkwacen da Sakkwatawa suka cika mai aiki, almajiri ne ya zo bara, ya ce a bani dan Allah dan annabi. Saboda ƙiyayyar annabin ta motsa a zuciyarsa, ba salafe ne, ba wahabi, almajiri Ibnu Taimiyya, sai ya ce annabi bai kai ba, ba a cewa dan Allah dan annabi, sai dai a ce dan Allah, domin annabi bai kai ba. Kuma annabin nan ya kai duk abin da ka gani na duniya ma. Allah ya faɗa ma Annabi Adamu, laula Muhammadu ma khalaqnaka ma khalaqtuka, ba dan Muhammadu ba Adamu da ban halicce ka ba. Adamu ma Allah ya shi dan Annabi Muhammadu. Wallahi al'azim, Wahabiya, ku ji tsoron Allah. Annabi Muhammadu ya wuce darajan, ya wuce, ya wuce, ya wuce yadda kuke, ya wuce tunaninku. Annabi Muhammadu ya wuce tunaninku, ya wuce tunaninku, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wallahi tallahi ana cewa dan annabi. Ka je ka duba cikin littafin Dalailin Nubuwa, Imam al-Baihaqi ya fitar a cikin Dalailin Nubuwa. Zaka ji Imam al-Baihaqi yana cewa, alaikum bi dalailin nubuwa fa innahu kulluhu hudan wa nur. Na ba ku umarni ku rinka yawaitan karatun littafin Dalailin Nubuwa, domin Dalailin Nubuwa dukkansa shiriya ne kuma da haske. To a cikin Dalailin Nubuwa Imam al-Baihaqi ya fitar da wannan hadisi. Hadisin shine lamma iqtarafa al-adamu al-khadi'ata, lokacin da Annabi Adamu yayi kuskure ya ci ‘'yar itatuwar da Allah ya ce mai karkace, uskun anta wa zawjukal jannata wa kula min haragadan haisu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimin. Anan ne sai shedan ya zo daga baya sai yake ce ma Adamu, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yubla, shin ba zan nuna maka bishiyar da in ka ci zaka dawwama, zaka yi mulkin da babu tsufa a cikin aljanna? Fadallahuma bi gurur falamma zaqa shajarata badat lahuma sawatuhuma wa dafika yaksifani alaihima min warqil janna. Nan ne Annabi Adamu ya Allah ya ce kar yayi, sai ya aikata. To nan da nan sai Annabi Adamu sai ya riƙe wasu kalmomi, sai ya roƙi Allah, sai Allah ya gafarta masa. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalmatin fataba alai innahu huwa tawwabur rahim. Annabi Adam ya riƙe wasu kalmomi, ya ce Allah, wasu kalmomi ne? Suratul A'raf ta mana bayani, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wannan su ne kalmomin da Annabi Adamu ya riƙe a Ƙur'ani. A hadisi kuma me ya faɗa? Shine Imam Zahabi yake cewa abin da Annabi Adamu ya faɗa Allah ya gafarta masa, Cewa ya as'aluka bi haqqi Muhammadin illa ma gafarta li. Allah, ina roƙonka dan Annabi Muhammadu, Allah na san zaka gafarta min. Allah, ina roƙonka dan Annabi Muhammadu, Allah na san zaka gafarta min. Sai Allah ya ce, ya Adamu, kaifa arafta Muhammadan walam akhluquhu? Ya aka yi kasan Muhammadu ban halicce shi ba? Sai ya ce, ya Rab, lamma khalaqtani rafa'tu rasi ila sama. Ya Ubangiji, na san da ka halicce ni na daga idanuna sama. Fara'aitu ala qawa'imil arshi, sai na ga an rubuta kafafuwan al'arshi, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Naga an rubuta la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Fa'alimtu ala annaka lan tudifa ila ismika illa ahabbul khalqi ilayka. Ni Adamu na gane ba za ka taɓa haɗa kowa a cikin halittanka ba ya Allah sai wanda ka fi so. Nan ne Allah ya ce ba Adamu, innahu la ahabbul khalqi ilayya. Lalle na fi son Annabi Muhammad a cikin halitta na gabaki ɗaya. Isa'altani bi haqqi qad gafartu laka. Tun lokacin da kace min dan Annabi Muhammad na gafarta maka. Laula Muhammadu ma khalaqtuka. Ya Adamu, ba dan Muhammadu ba dan hawan halicce ka ba. Wa ma khalaqatul anbiya wal mursalina, da ban halicci annabawa da manzanni ba. Za ku ji wannan zindiƙeƙen ƙaton ɗan batsan sarkin batsa Albanin Gombe inda yake faɗa yake cewa wai wallahi ba a da hujja aya ko hadisi wanda ya tabbatar da cewa ana kama kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna nan burjub, ba mu da lokaci da za mu yi ta yanko hujjoji, amma littattafai ne ingantattu, hadisai ga sunan a cikin Bukhari da Muslim. Akwai hadisul istisqa, hadisin Sayyidina Umar, Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi ammin nabi bi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, inna natawassalu ilayka bi ammin nabi. Ya Allah, mun kasance muna yin tawassuli da ainihin annabinka Annabi Muhammadu, yanzu kuma gashi muna yin tawassuli da ammin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ana kama kafa da manzon Allah. Wallahi alazim, dan Allah dan Annabi shi ke da asali, dan Allah dan san Annabi ba shi da asali. Na rantse da Allah, duk mutumin da ya kawo min littafin da ya kai shekara 100 wanda aka samu a ciki Annabi ya ce, kai ba ma shekara 100 ba, duk duniya babu wani hadisi da Annabi ya ce in zaka roƙi Allah ka ce dan Allah dan san Annabi. Dan Allah dan san Annabi bid'a ne, ba shi da asali a addini. Wallahi tallahi babu aya babu hadisi. Duk wanda ya kawo min hadisi ko maudu'i ne da sharaɗin littafin ya kai shekara 20, kai ko shekara 10, wallahi al'azimu ne alƙawari zan bashi naira 200,000. Wallahi babu wannan inda Annabi ya ce in zaka roƙi Allah ka ce dan Allah dan san Annabi, billahi wa bi muhabbatin nabi ko wa bi muhabbatin rasul, wallahi babu. Wannan bid'a ne kawai na Wahabiyawa. Sun ce kar a ce dan Allah dan Annabi, kuma dan Allah dan Annabi na da asali, amma dan Allah dan san Annabi a kawo mana ayar da ta ce in zaka roƙi Allah ka ce mai dan Allah dan san Annabi, ko ka kawo min hadisin da aka ce in zaka roƙi Allah ka ce dan Allah dan san Annabi, wallahi ba shi da asali. Amma dan Allah dan Annabi gashi na karanta muku yanzu hadisi guda wanda kuma ya Imam al-Baihaqi ya kawo a cikin Dalailin Nubuwa. Saboda haka bari in sa muku shi ku ci gaba da jin shi, sai mu ci gaba da bashi raddi.
Dalili, na rantse da Allah, ko ƙwaya ɗaya ko rabin dalili ba ka da hida zaka ce maganar Malam Usman ba haka take ba. Ba a neman abu danwa dan Annabi sai danwa dan Allah. Wannan maganar kar ka ƙara kar ka rage. Shikenan, waɗanda sun dama sun san shi mutum ne wanda yake kan tafarkin sunna da sauransu, kuma ba sa son.
To kun ji abin da wannan ƙiƙin zindiƙin jahili Albanin Bauchi sarkin batsa ya ce ba a neman abu ka ce dan Allah dan Annabi, ba a yi. To wallahi azim, malaman Allah, malaman da suka bi Allah, malamai na gaskiya sun san Annabi na da alfarma a wurin Allah, kuma ana neman kama kafa da Annabi. Ya yi wallazina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasila. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, in za ku je wajen Allah ku samu tsani. Tsanin mu shine Annabi Muhammadu. Mu ɗauki Sheikh Usman bin Fodi. Sheikh Usman bin Fodi mujaddadi ne daga cikin mujaddadan addini, wanda shi yana ɗariƙar Ƙadiriyya ne. A Najeriya mu shi Allah ya wakilta a matsayin kalifansa a bayan ƙasa, ya zo ya jaddada addinin Musulunci, Sheikh Usman bin Fodi. Sannan idan ka tafi ƙasar Mali, a can kuma akwai Sheikh Umar al-Futi, shi kuma Batijjani ne, sufi ne, Batijjani ɗan ɗariƙar Tijjaniya, shi ma a can kuma ya jaddada addinin Musulunci. Wallahi babu wata ƙasa da zaka shiga ka ci gaji an ce yau gashi wani ba wahabi ya je ya jaddada addinin Musulunci, wallahi babu. Wallahi cikin Afirka gabaki ɗaya sufaye.
Su suka kawo musulunci Afirka, su suka jaddada musulunci a Afirka. Su bayan da ake ganin kafirai ne, mushrikai ne, kuma su suka kawo musulunci. A Najeriya dai ko kai mahassadin ko kai hasidin iza hasada ne, ka san wanda ya jaddada addinin musulunci a Najeriya Sheikh Usman bin Fodi ne, da kuma sufi ne, ɗan Ƙadiriya ne. Idan ka tafi garin Mali da sauran can haka haka, za ka samu wanda ya jaddada addinin musulunci shine ainihin Sheikh Umar al-Futi. Sheikh Umar al-Futi ba Tijjani ne, ɗalibin Shehu Ahmad Tijjani. Amma ku Wahabiyawa, babu wata ƙasa da aka samu wani ba Wahabiya wanda shi ya zo ya jaddada daular musulunci a wurin, wallahi babu. To bari ku ji abin da Sheikh Usman bin Fodi yake faɗa. Ya kai Jamilu, ya kai sarkin batsa Albanin Gombe da ƙiƙi, bari ka ji abin da ainihin Sheikh Usman bin Fodi yake faɗa. Ana neman abu a wurin Allah dan Annabi Muhammadu. Ka duba littafinsa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Duk sanda Sheikh Usman bin Fodi ya gama wani babi, ya karatu, Allah ya sa ya gama rubuta babin nan, ya gama lafiya lau da numfashin shi da lafiyarsa, sai ya ce: "Allahumma waffiqina littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin bijahi indaka." Allah, ina roƙonka ka datar da ni bin sunnan annabinka Annabi Muhammadu. Ina so ka yi min haka dan Annabi Muhammadu a wurinka. Ga Sheikh Usman bin Fodi yana neman wani abu a wurin Allah, yana cewa a mai dan Annabi. Amma da yake wannan Albanin Gombe sarkin batsa ƙaton ƙasir gumin jahili ne, kuma an yi magana sai wai suna karanta littafin Ɗan Fodiyo Ihya Usna wa Ikhmadul Biɗa, gashi ya kasa ganin wannan a cikin littafin. Kuma wallahi al'azim, ka je ka ɗauki Ihya Sunna, ba sai ka ta neman a wani shafi ba, duk inda ka buɗe sai ka ga wannan maganan, kai sai ka ga wannan kama kafan na Sheikh Usman bin Fodi da ya ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka ɗauki wannan littafi na Badamasi, wanda suka yi karatun zaure, ba irin karatun su ba, karatun hand out, karatu na shan ruwan tsuntsaye, wanda ya je ya ci zaure yadda ya kamata. Akwai littafi da ake kiran shi Badamasi. A cikin wannan littafin akwai kasida ta Sheikh Usman bin Fodi har ila yau wanda ya yi ga ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka jira cewa hali masiratu na wa tsaibata musri'an, sai ce li azura qabr al-hashimi Muhammadi. Ina ma in samu tafiya in yi ɓangaren ɗaiban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin in je in ziyarci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To idan ka je ka duba wannan littafi, za ka ji shi ma inda yake cike da ainihin tawassali, kama ƙafa ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da Sheikh Usman bin Fodi yake yi. To kaga idan kuma a ganinka Sheikh Usman bin Fodi nan bai san abin da yake yi ba ne ya kama kafa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shikenan sai ka zo ka faɗa. Saboda haka wayannan mutanen ba sa karatu. Bari in sanya muku ku ci gaba da ji.
Wannan tafarki da yake kai, shikenan aka yi ca akan shi, ye ya zagi Annabi, ya zagi Annabi, ya zagi Annabi. Shikenan aka rufe shi da duka, kamar wasa kamar gaske, sanda suka kai wannan bawan Allah lahira akan wannan matsalar. Wanda in ba ku manta ba, shekara ɗaya da wani abu da ta wuce, in ya kai shekara kenan, Debora ta fito ƙarara ta zagi Annabi Muhammadu, har ta fitar da menene murya an ji. Har yanzu magana da nake muku fa, Malam Usman ɗin nan da ake magana, har yanzu babu hujja ƙwaya ɗaya da gwamnatin jihar Sokoto ta fitar ko wani wanda yake da alaƙa da wannan.
Abin da zai tabbatar muku Wahabiyawa mugaye ne, azzalumai ne. Su ne suka ba da fatawa aka kashe Debora. Su suka ba da fatawa sanda aka kashe Debora, kuma suka zo suna ta cewa an yi jihadi. Amma da yake ɗan uwansu ne ba Wahabiya, suna mana sharri, sai Allah ya nuna abin a tattare da su, suna cewa sufaye suna zagin Annabi. Sai gashi ba a samu wani sufi ƙarara wanda ya fito ya zagi Annabi ba, har ya zamanta cewa aka zartar mai da hukunci aka kashe shi. Sai gashi a cikin su ne ya tabbata su ne masu zagin Annabi Muhammadu, Wahabiyawa. Lokacin da Debora ta yi wannan ɓatanci ga Sayyidina Rasulullahi, fatawarsu ne mutane suka ɗauka, ko mutanensu, a fatawansu ne mutane suka ɗauka suka kashe Debora, kuma suka yaba abin da mutane suka yi akan kashe Debora saboda ba addinin su ɗaya ba. To ku sani ya ku Wahabiyawa, duk mutumin da ko da ba addinin ku ɗaya ba, Allah ya ce ku mai adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kiristoci su ma bayin Allah ne da suke addinin Kiristanci, haka Allah ya ga dama ya gansu, kuma haka Allah ya ga dama ya aje su. Domin yana cewa walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka, sai ce walizalika khalaqahum. Walau sha'a rabbuka, da Allah ya ga dama, la ja'ala an-nasa ummatan wahida, da ya sanya mutane al'umma guda ɗaya ne, babu wani musulmi ko wani kirista, duk za a zama al'umma kala ɗaya. Sai ce wala yazaluna, ba za su gushe ba, muktalifina, suna saɓani, illa man rahima rabbuka, sai dai wanda Ubangijinka ya ga dama ya ji kansa. Sai ce walizalika khalaqahum, saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya halicce su saboda a yi saɓani. To saboda haka ba ka da wani hujja, ba ka da wani dalili da zaka ce dole kowa sai ya zama musulmi irin ka. Kuma idan wani ya samu kanshi a wani addini, ba wai Allah baya son shi ba ne ya bar shi a wannan addinin, haka Allah yake so ya gansa. To da yake Deborah ita ba musulma bace, suka ba da fatawa aka kashe ta, kuma suka yaba da kisanta da aka yi. Amma ga shi wani bawahabi ya zo ya aibata annabi, kuma fatawarsu ne mutane suka ɗauka suka cin mai suka kashe shi. Sai kuma gashi sun zo suna ta kumfan baki, suna ta ihu, suna ta cewa abin da aka yi ba a kyauta ba. To abin na bani mamaki cikin lamarin Wahabiyawa. Lallai lamarin Wahabiyawa yana bani mamaki. Lallai ilalla lamarin Wahabiyawa akwai abin mamaki a cikinsa. To saboda haka lallai ilalla kama kara ya kai bakin daƙiƙi zindiki, ƙaton bawahabi, ƙaton ɗan batsa, sarkin batsa, Albanin Gombe. Bari ka ji abin da Sheikh Usman bin Fodi yake faɗa akan Sayyidina Rasulullahi. Yace qadrud da qursu shamsi inda du'aihi wal badru shuqqa bi jahi haza sayyidi. Haƙiƙa an dawo da kwasfar rana lokacin da Sayyidina Aliyu bai samu damar yin sallar la'asar ba, Allah ce ta dawo. Rana ta dawo, Sayyidina Aliyu ya sallar la'asar. Wal badru shuqqa ko shaqqa, wata da kanta sira ta tsage. Amma dan me wata ta tsage? Bi jahi haza sayyidi, alfarman wannan shugaban shine Annabi Muhammadu. Ka ce Allah ya tsaga ta ne dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya tsaga rana ne dan alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka lallai ilalla ya tabbatar da ku ba adalai ba ne, ku ba adalai ba ne. Addinin ku addini ne na son zuciya, addinin ku addini ne na jahilci. Ka zo kana ta magana da jahilci, Albani sarkin batsa, ba tare da ilimi ba. Ya kamata duk abin da za ka yi bayani ya zama kana da ilimi a kai, amma ga jahilci, in an yi magana ku ce Sheikh Usman bin Fodi, Sheikh Usman bin Fodi, amma gashi kuma ba ku aiki da koyarwar Sheikh Usman bin Fodi. Duk da dai an samu malamin kulukuwa, daman shi wannan malamin kulukuwa wallahi ko da wuta ta yi ta cika, wallahi sai an yi maneji da shi. Domin wallahi lukuwa ko wuta ta cika, wallahi lukuwa ko wuta ta cika sai an yi maneji da shi. Saboda lukuwa maƙiyin annabi ne lamba 1. Lukuwa fa shine yake faɗa, yake cewa idan ka tashi ka je kabarin manzon Allah ka yi aikin banza. Yanzu ma ya fara ɗaukowa a cikin littafin Sheikh Usman bin Fodi, wai Sheikh Usman bin Fodi ya yi kuskure. Daga cikin kurakuran Sheikh Usman bin Fodi, wai faɗan cewa alfarman annabi. Su a wurinsa annabi bai da alfarma. Kamar yadda mun sani, Abubakar Gumi ya ce Annabi Muhammadu mutum ne kaman kowa. Wannan zagi ne kaman kowa. Sannan Jalo Jalingo shi kuma ya zo ce iyayen annabi 'yan wuta ne. Sannan an samu shi kuma Haifan ya ce annabi ba shi da albarka. Wannan duk koyarwar Wahabiyawa ne. Sannan an samu Ahmad Gumi shi kuma ya ce Manzala sallallahu alaihi wasallam ya zo zai aikata wani abu, Umar ya hana shi saboda abin da an bar shi ya aikata abin ya saba duka ƙa'idojin shari'ar musulunci. To kaga wannan zagi ne ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka wa'innan mutane wallahi ba Allah a cikin zuciyarsu, kwata-kwata ba Allah a cikin zuciyarsu. Saboda haka wannan takaitaccen raddi ne zuwa ga wannan sarkin batsa, ƙaton bawahabiye daga garin Gombe, shine Albanin Gombe, wanda ɗaya daga cikin gima-giman Wahabiyawa kuma ƙaton jahili, gashi jahili, gashi ya tara jahilai a gabansa yana ta shirme. ‘Yan uwa, nan za mu dakata, sai kuma Allah ya kai mu wani lokaci. Assalamu alaikum warahmatullah.